Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Gidan Fatalwa, kashi na huɗu. Don haka ba zan bar ku a halin wahala ba, zan tsaya da ƙarfi na ganin na taimaka muku. Daga nan ta bata labarin mafarkin da ta yi jiya, wanda shine dalilin da ya sa har ta baro gida da safe zuwa nan gidan su Jessica ɗin. Waya ta kira Umma ta faɗa mata duk abin da ke faruwa, sannan ta roƙe ta alfarmar za ta zauna gidan su Jessica har na wasu kwanakin, don a san inda za a ɓullo wa matsalar. Sai da Umma ta yi jim, sannan kuma ta yi musu fatan alheri, tare da gargaɗinta akan ta riƙe ibadarta, ta ji daɗin haka, kuma ta mata alƙawari akan ba za ta yi wasa ba. Lokacin da hayaƙin nan ya fito jikin Jessica ya tashi sama bai tsaya ko ina ba, sai cikin wani mugun daji da ba komai ciki sai itatuwa da duwatsu. Saukowa ya dinga yi har ƙasa sosai, sannan ya koma wata yarinya da ba za ta wuce sa'ar Jessica ɗin ba. Kuka ta fashe da shi mai tsoratarwa, sannan ta sake tashi sama sai bakin wasu kaburbura guda biyu da ke kusa da juna. Magana ta fara yi tana kuka, wani baƙin abu na fitowa cikin idonta. Mama da Papa, ku yafe min, ba zan sake ba, na muku alƙawarin ba zan sake cutar da Jessica ba daga yanzu, taimakonta zan yi. Daga cikin kabarin aka fara magana. It is okay there, na san ɓacin rai ne yasa tun farko baki saurare mu ba, har kika shiga jikin Jessica lokacin. Amma yanzu tun da kin gano, ina so ki taimake su baki ɗaya don su gane dalilin da yasa ake wahalar da rayuwarsu. Cewar wata murya da amonta ba daɗin saurare. I promise you that, Papa ba za ka ce komai ba? Cewar wannan fatalwar yarinyar. Masi, abu guda zan ce miki, shine kawai ki taimaka har su gano wanda ke musu haka. Daga lokacin fatalwarki ta tsarkaka baki da sauran baƙin ciki sai ki dawo gare mu. Suna gama magana wajen ya yi tsit, hakan da ta ji ne ya bata tabbacin ba za su sake magana ba, don haka kawai ta tashi sama ta zama hayaƙi ta ɓace. Zuwa ƙarfe 2 na rana, baki ɗaya mutanen da ke gidan Mr. David suna zaune wajen cin abinci, in ka cire mai gadi da ke can bakin gate zaune, baka jin motsin komai sai ƙaran cokula da kuma fanka da ke juyawa. Abraham ne ya kalli Janet da ke ma Amina magana akan ta ci abinci, don duk a takure take, bata saba cin abinci gaban kowa ba sai Umma. Murmushi kawai yayi tare da ci gaba da cin abincinsa. Sun ɗauki kusan mintuna 20 suna cin abincin, kafin kowa ya kama sabgar gabansa. Jessica ta ja Amina suka fice can wajen gadin gidan su ɗan huta. Bayan sun zauna suna fira ne kawai sai dukkan suka ga wucewar wani abu. Da sauri kamar yana gudu, hakan ya sa suka miƙe tsaye tare da dudduba wajen ko za su ga menene. Amma ba abin da suka gani, don haka kawai suka koma ciki zuciyar kowacce cikin tsoro. Ɗaki suka shige sai ajiyar zuciya suke kamar waɗanda suka yi tsere, sai da suka zauna sannan kuma suka bushe da dariya. Lokaci guda suna cikin dariyar ne, Amina ta lura kamar madubin da ke manne da bango yana motsi. Hakan ne sa ta tsagaita yin dariya hankalinta ya koma can. Wata yarinya ta gani tana kallonta, fuskar ta sai murmushi take yi. Hannu ta ɗago mata, wanda ya sa ta ɗan tsorata har ta koma kusa da Jessica ta riƙe mata hannu. Ganin da Jessica ta yi Amina ta riƙe mata hannu sai kallon wajen madubi take, ya sa ita ma ta kalli wajen amma bata ga komai ba. Amina, me ya faru ne? Baki ga komai wajen madubi ba? Ni ba abin da na gani. Hakan da Amina ta ji ya sa ta yi shiru tana ta addu'a cikin zuciyarta. Ta daɗe tana addu'a kafin ta kwanta saman gado ta rufe ido, tunani fal a zuciyarta amma ta rasa na kamowa. Zuciyarta sai hango mata matsalar da ke gabanta take yi, don bata san ta ina ne za ta fara wannan jihadin da ta ɗaukar wa kanta ba. Amma da ta tuna cewa Allah ne mai taimako, zai iya kawo mata hanya mai sauƙi, sai hakan ya sa ta ɗan ji sanyi cikin zuciyarta. Agogo ta duba ta ga har 12:30 ta wuce, hakan ya sa ta tashi zuwa yin alwala don yin sallah. Tana fita Jessica da ke kwance ita ma bacci ya fara ɗaukar ta, ta dinga jin motsi cikin ɗakin kamar ana taɓa wani abu. Hakan ya sa ta tashi zaune don ganin menene. Kusan sumewa ta yi zaune, ganin wani ƙaton maciji ya buɗe baki yana kallonta, idanunsa sai fitar da wasu ruwa yake kamar dalma. Mugun tsorata ta yi ta miƙe da niyyar ta tsere, amma kafin ta sake yin wani yunƙuri, macijin ya naɗaiɗaye ta. Ihu take yi ko wani zai kawo mata ɗauki, amma babu alamun haka, kamar ma babu kowa cikin gidan. Ganin haka ya sa baki ɗaya ta rikice ta rasa me za ta yi, wanda lokacin ne macijin ya saita zai sare ta, sai ga Amina ta shigo ɗakin. A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Kalmar da ta fito daga bakinta kenan, wanda ya sa macijin saurin sakin Jessica, don ji yayi kamar ana zuba mishi ruwan wuta. Da sauri ya ɓace amon magana na tashi. Ina nan dawowa.
Amina na ganin ya ɓace ta yi saurin zuwa inda Jessica ke kwance kamar ta suma. Ɗaga kanta ta yi ta ɗora saman cinyarta. Addu'o'in ta dinga yi mata na ɗan wani lokaci kafin nan ta fara tari. Sannan ta buɗe ido tana kallon Amina. Sosai ta riƙe hannun Amina tana mata godiya akan irin taimakon da take yi mata. Murmushi kawai ta yi sannan ta tashi zuwa sallah. Ta daɗe wajen sujjadar ƙarshe tana addu'o'i ga wannan ahali da al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan ta taso, wanda tun lokacin da ta fara sallar Jessica sai kallonta take yi, cikin burgewa da son yin sallar ita ma. Bayan ta idar da sallar ne ta koma bakin gado ta zauna tana kallon Jessica da ita ma take kallonta. Gira ta ɗaga tare da tambayar ta, "Lafiya?" "Maganar gaskiya ina son addininki, kuma ko da iyayena ba sa so dole zan yi, idan ya so sai na koma gidanku da zama." "Kada ki ce haka Jessica, komai a hankali ake yi. Idan kika yi musu magana suka ƙi amincewa, to a bi su da sannu tare da nuna musu. Hakan zai sa su amince, ƙila har su ɗin masu shiga idan suna ra'ayi." Cewar Amina. "Shi kenan Amina, na gode sosai da ƙaunar da kike min." A haka suka ci gaba da fira, sun daɗe sosai kafin suka koma can cikin mutanen gidan. Dadi ne wani ɗaki da babu komai ciki, sai wata kujera guda tal da aka rufe da wani jan ƙyalle. Sannan ga wata irin halitta maras kyan gani, jikinta duk gashi ne. Tsaye yake ya ƙura wa wannan halittar ido, ko motsi baya yi. Zuwa can wannan halittar ta fara magana. "David, lokaci ya yi da za ka hallaka waɗannan mutanen da suke ganin kai ne jigonsu. Tunda mun kashe asalin David, to kawai su ma lokacinsu ya ƙare. Na baka nan da sati ɗaya ka turo su inda ya kamata." "Kada ka damu my lord, yanda ka ce haka za a yi. Ni kaina na gaji da zaman da nake cikinsu tunda ba jinsinmu ba ne." "To ka nema wa kanka mafita da wuri." Yana gama faɗar haka ya ɓace. Dadi ne ya tashi sama tare da ɓacewa shi ma. Amina zaune cikin ɗaki ita kaɗai saboda Jessica ta je ɗakin mum. Taga ta ji tana motsi, ido ta maida wajen don ganin me. Wannan yarinya ta gani ta zo da gudu tana bin iska tana magana. "Ki sauri ki taimake su, gab suke da halak." Kafin ta gama magana, sai ga wani abu ya zo da gudu ya janye ta, suka faɗi ƙasa tare suka ɓace. Hakan ya saka Amina cikin mugun ruɗani har ta rasa abin da za ta yi. Sai tunanin abubuwan da suka dinga zo mata cikin kai. Ta daɗe hakan, sannan ta tashi ta fito ɗakin da niyyar zuwa inda Jessica take. Sai dai me, tana fitowa ta dinga ganin sawun ƙafa, ana tafiya amma ba ta ganin mai tafiyar. Duk da ta ji tsoro, hakan bai hana ta bin sawun ba. Sun daɗe suna tafiyar har suka fito harabar gidan, zuwa daga can bayan gidan, wanda tunda ta zo bata ga wani ya je can ba. Hakan ya sa ta ɗan tsaya, amma duk da haka zuciyarta na bata kawai ta je ta ga abin da zai faru. Wani ɗaki ne ta gani ƙofar har ta yi tsatsa saboda daɗewar da ya yi. Kuma ciki sawun ƙafar ya shiga, don haka sai ta samu wani ɗan ƙaramin dutse, nan ta fasa kwaɗon da aka rufe ɗakin. Hannu ta sa da niyyar turawa, sai kawai ƙofar ta buɗe da kanta, wanda hakan ya bata mamaki. Bata ji komi ba saboda wani ƙwarin gwiwar da ta samu, kawai ta shiga ɗakin. Ko ina ka duba, baka ganin komai, amma sai ga hasken fitila ya kawo, wanda bata san daga ina ya fito ba. Ɗakin ta dinga kallo da alamun ɗakin yara ne, irin yadda ta ga kayan wasa da dai sauransu. Wata sarƙar wuya ta gani saman wani teburi, hakan ya sa ta ɗauka tare da buɗewa don irin wacce ake buɗe tsakiyarta ne. Wasu mutane ta gani alamun mata da miji ne, sai wata yarinya tsakiyarsu da ta duba da kyau sai ta gane ashe yarinyar nan ce da take gani yanzu. "Sun mutu," kalmar da ta ji kenan, wanda ya sa ta juyo setin da aka yi maganar. Ga mamakinta wannan yarinyar ce zaune saman kujera da ke ɗakin. "Ba ni na sake ganin su," abin da ta sake cewa. Matsawa Amina ta yi ta ɗora mata shi a hannu, amma abin mamaki sai sarƙar ta ƙi zama ga hannun yarinyar ta shiga har ƙasan hannu, wanda hakan ya girgiza Amina sosai, jikinta har ya fara rawa saboda tsoro. "Kada ki ji tsoro, ba mutum ba ce, na zo ne don sanar da ke wani abu da baki sani ba game da wannan gidan da kika zo, wanda ko su mutanen gidan ba su sani ba, amma kafin nan bari na faɗa miki wani abu." Kafin ta ƙarasa magana ta fara ihu tana kallon sama. "Ba za su bari na yi magana ba, ga sunan kusa da ni su ne ke hana ni magana." Nan take ta ɓace. Tashin hankalin da ta shiga baya misaltuwa, jikinta har rawa yake ta bar ɗakin. Ta zo fita kenan ta ci karo da wani tsohon littafi, da sauri ta ɗauka ta bar ɗakin. Har ta koma Jessica bata dawo ba. Don haka kawai ta ɓoye littafin ƙasan gado ta fito zuwa inda kowa yake zaune na gidan suna fira. Sai da ta gaishe su da kowa sannan ta samu waje ta zauna kusa da Janet.
Sun daɗe suna fira, kafin nan suka ji wata ƙara kamar gilashi ya fashe. Juyawa suka yi inda suka ji ƙarar don ganin menene. Amma ga mamaki babu komai wajen, ci gaba da labarinsu suka yi, duk da cikinsu akwai wanda ke ji kamar fitsari don tsoro. Ƙarar faɗuwar cokali kuma suka ji, Janet ce ta yi ƙarfin halin tashi zuwa kicin don ganin menene, saboda nan ƙarar ke fitowa. Tana tura kai da niyyar shiga kawai wani abu ya janyo ta ta faɗi ƙasa, kama ƙafarta aka yi za a fara ja. Kawai ta buga ihu, da sauri suka taso don ganin abin da ke faruwa. Har rige-rigen shiga ciki suka yi, sai da duk suka shige ƙofar kicin ɗin ta rufe. Da sauri Mama da ke ƙarshen shiga ta kama ƙofar tana jijjigawa ko za ta buɗe, amma kamar tana bugun wani dutse babba. Duk ƙoƙarinsu na ganin ƙofar ta buɗe amma ta ƙi, dole suka yi tsaye kowannensu da abin da yake saƙawa. Suna nan tsaye ne wani irin hayaƙi ya taso cikin kicin ɗin. Baki ɗayansu tari suka dinga yi kamar numfashinsu zai ɗauke, saboda yadda hayaƙin ya turnuƙe su sosai. Zuwa can ya lafa, sai ga wasu irin macizai baƙaƙe, idanunsu banda fitar da wasu ruwa masu wari babu abin da suke yi. Inda suke macizan suka yo da gudu, har suna rige-rige na ganin sun kai sara. Cikin ikon Allah wani ƙarfi da rashin tsoro ya zo ma Amina, nan take ta fara karatun wasu ayoyi cikin Alƙur'ani na kariya. Kafin wani lokaci baki ɗaya macizan suka sandare suna curewa kamar ƙasa, suka koma wani ƙaton abu da sai ihu yake, saboda zafin da jikinsa ke yi kamar ana zuba mishi ruwan wuta. Hakan da ta gani ya sa ta ƙara azama wajen karatun da take yi, wanda shi kuma sai ihu yake yi. Zuwa can sai ya fara komawa mutum, sai ga Pastor Lazarus duk ya ƙone sai huci yake. Duk wanda ke wajen sai da ya tsorata, ganin yadda ya koma wani iri. Ku yi haƙuri, kada na je ruhina bai da tsarki, ina neman gafararku da ku yafe min, na san na muku ba daidai ba, duba da mutuwata ba da son rai ba ne wanda na kasa gane hakan. Na muku alkawarin daga yanzu ba zan sake dawowa ba. Sannan akwai wani sirrin da nake son faɗa muku kafin na tafi, don kuna cikin matsala wacce kafin ku fita sai kun wahala. Don haka cikinku akwai mugu wanda ba tare da ku yake ba, idan kuna son gane wane ne ku duba. Maganar da bai ƙare ba kenan, sakamakon wata kwalba da ta zo daga sama ta janye shi ciki tare da ɓacewa. Ƙofar kicin ɗin aka buɗe, wanda suka ga Dadi tsaye wurin yana murmushi, da sauri suka fito har suna ture juna, don ganin suke kamar za a sake rufe su ciki. Falo suka dawo duk suka zauna, Dadi na tambayar abin da ya faru. Nan Patrick ya faɗa masa komai, bai ce komai ba, sai nuna alamun damuwa da ya ga fuska. Dadi, wai yaushe za mu bar gidan nan ne? Cewar Jessica. Mun fasa, tun da yanzu an rage ba mu tsoron, sannan ga fatalwar fasto ta tafi. To amma Dadi ya ce fa cikinmu akwai wani mugu wanda ba tare da mu yake ba. Har ya so faɗa mana yadda za mu gane su ya ɓace kuma. Kada ku damu, koma mu ne za mu bincika. Da haka ya shashantar da maganar, kowa ya koma ɗaki da tunani kala-kala. Bayan sun zauna ne Amina ta ɗauko littafin da ta tsinta, za ta buɗe kenan ta ji magana. Ki bari yau zan baki labarin komai, ba sai kin wahala wajen karantawa ba. Hakan da ta ji sa ta maida littafin ta ajiye, har Jessica na tambayar ta, amma ta share kamar bata ji ba. Misalin ƙarfe 2 na dare ta ji ana bubbugar ta, hakan ya sa ta buɗe ido don ganin waye, amma bata ga komai ba. Kulle idon ta sake yi saboda bacci take ji sosai. Hannunta ta ji ana ja, hakan ya sa ta sake buɗe ido, yarinyar nan ta gani kusa da ita tana murmushi. Zo mu je. Kawai ta ce kamar wacce ake ja, haka ta tashi tana bin bayanta har suka fito falon gida. Saman kujera ta zauna, ita ma Amina ta zauna tana kallonta don jin me za ta ce. Yau zan baki labarin komai, kuma ina so ki yi min alkawarin duk rintsi za ki taimaki wannan ahali. Gyaɗa mata kai kawai ta yi ba tare da ta furta wata kalma ba, don a ƙagare take da jin wannan labari. Ita ma bata damu da rashin maganar da bata yi ba, kawai ta fara. To fa, shin wani irin labari wannan fatalwar yarinyar take so ta ba ma Amina? Shin kuna ganin anya za su fahimci abin da ke faruwa kuwa, ko kuwa sai wankin hula ya kai su dare? Mun ji dai fatalwar Pastor Lazarus ta sha ƙuna, ta sha azaba. Gashi dai har tana dab da buɗe babban sirri, amma sai aka ɗauke ta ɓat ta ɓace. Sannan kuna ganin anya Jessica za ta samu damar amsar addinin Musulunci daga wurin Amina kuwa? To, wannan labari dai sai dai in ce da ku kawai mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.